Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina matan da suke fama da matsalar timbi? Ina wanda timbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya? Mun zo muku da ingantaccen maganin da yake cire timbi. Shi wannan maganin ba wai rage timbi yake yi ba, cire shi yake yi gaba ɗaya. Sannan kuma namu ne na gargajiya, maza da mata kuma duka suna iya amfani da shi. Ina kuma matan da suke fama da matsalar rama? Ina mace da take shayarwa take ramewa? Mun zo muku da ingantaccen magani da yake cicciko da mace, yake ƙara mata ƙiba. Ƙiba kuma ba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali, ko ina za ki cicciko, ko da a ce kin daina amfani da shi ba za ki koma ki rame ba, domin shi yana bin jiki ne, domin namu ne na gargajiya. Ina kuma matan da suke fama da matsalar sanyi kamar ƙuraje, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Akwai matan da suke jin zafi a yayin mu'amalar aure. Duka waɗannan matsalolin sanyi ne da sauran matsalolin da ban ma lissafa ba. Idan kin san kina fama da matsalar sanyi a matsayinki na 'ya mace, to ki garzayo Mirabi Herbs domin muna da ingantaccen maganin sanyi namu na gargajiya. Ina kuma matan da suka haihu suke buƙatar su gyara jikinsu? Mun zo muku da wani sirri da muke wa take da sirrinki. Shi wannan sirrinki yana gyara mace ciki da waje. Sannan idan dai har kina amfani da wannan sirrinki, ko da kin je wajen da ake ɗaukan infection, to ba za ki ɗauka ba, domin kariya ne a gare mu mu mata. Kamar yadda kuka sani, Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki, ko wata matsala ce ta dame ki na larura, za ki iya garzayowa Mirabi Herbs domin muna da sirrika iri daban-daban namu na mata na gyaran zamantakewar aure, wanda ba za mu iya faɗarsa a nan ba, sai dai ku ɗauki lambobin wayanmu ku biyo mu domin jin ƙarin bayani. Domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
Eh, Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mirabi Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mirabi Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yayi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mirabi Herbs.
Na gani, na riƙe,
Yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta ɗaure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya sanyo ni tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayyo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba take na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge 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 zarge.
Ba zan ƙyale ba in zama mara hankali mai yawo a titi lungu da saƙo. Babu mai hankalin da zai iya tantance ni.
Hajiya, ita ma Nafisan ya kamata a ce mu san matakin ɗauka a kanta. Saboda kin yi shiru kin zuba mata idanu. Aikin da kika kawo ta ta yi a cikin gidan nan babu abin da ta kawo face cikin da ke neman mana zama mana barazana a cikin gidan nan. Haihuwan cikin Nafisa daidai yake da ɓarin madaranmu wanda yake a ƙarshe asara ce.
Idan ku ga na shiru, akwai abin da nake shiryawa. Ba komai ne sai na sanar da ku ba. Umar zai dawo a cikin satin nan. Na shirya yadda labarin barinsa duniya zai zo kunnuwanmu. Ba zan taɓa bari shaƙar iskan sa a duniya ta zame min barazana ba.
Don haka nake ganin, sorry. Don haka nake ganin ya kamata duk dai mu akwai sabbin abubuwa da nake ganin ya, sorry, gafarce ni please. Me haka? Meeting nake yi. Ina zuwa zan kira. As I was saying, we need to come up with some new strategies inda za mu yi amfani da shi wajen ƙarfafa abin da za mu yi ɗauka. Because ɗaukaka da ci gaban kamfani yana son a mai da hankali sosai. Don haka nake ganin ya kamata mai yiwuwa mu canja tsarinmu, mu duba wasu sabon strategies, mu ga yadda ake abubuwa.
Hajiya.
Nafisa.
Na?
Ke ce kika zubar da zogale a ƙofar ɗaki na?
Eh, ɗazu da zan kawo miki zogale shine tuntuɓe ne ya zube. Yanzu ma tsintsiya na zo in ɗauka in je in kwashe. Bari in ɗauko tsintsiyan sai in zo in kwashe. Bari in ɗauko.
Hello Bullet, an samu akasi. Nafisa ta ji tattauna da nake akan kashe Umar. Zan shirya muku yadda za ku shigo gidan an jima ku tafi da ita. Good.
Ka taimake ni ya Umar, ka ɗauki wayata a karo na farko. Ka ba ni daman da zan iya maka bayanin halin da ake ciki tun kafin lokaci ya ƙure.
Dear customer, the number you have dialed is not reachable at the moment. Please try.
Gaskiya ba zai yiwu na zauna ba, dole na bar gidan nan yanzu.
Hello? Bullet, shirinmu yana tafiya daidai domin hasashe na ya tabbata yanzun nan ta fito. Ku biyo ta ku kama ta. Ba na so a samu kuskure, Bullet.
Hello, Oga Bullet. Ga ta nan na ganta ta hau Adaidaita Sahu. Ok.
Allah Allah nake ji nake kamar na yi fuka-fiki kawai. Na ganni a cikin gida.
Kun san me yasa nake so na isa gida da wuri? Sabida na faɗa wa babata ta dafa mun wake da shinkafa.
‘Yan mata, Karɓi ruwa ku sha.
Abu kamar dai mu tafi. A'a. Me za mu yi da ruwa kuma sai ka ce wadda muka ce miki muna jin kishi.
Ba sai kin ji kishi ba, a sha ruwan bankwana a makaranta mana.
Ehe, gaskiya kam.
Ke dai Fatima baki da matsala ko ta kwandala. Ji yadda kike wani farin ciki.
Ni ba ma wannan ba wallahi. Bakin ciki na ɗaya yadda za mu rabu.
Na sani Saddiƙa. Kowa dai da abin da yake damun shi.
Ƙarya ne. Ke ai ba abin da ya dame ki, gashi nan kina farin cikin rabuwa da mu.
Ke, ba fa haka ba ne.
Ina farin cikin haɗuwa da inna da baffana ne saboda na san izuwa yanzu kowa yana can cikin farin ciki, ne kaɗai ake jira.
Amma dai farin cikin nan naki yayi yawa, Fatima. Daga yau fa ba za mu sake haɗuwa a makaranta ba.
Na sani Munawwara, ina tattaro duka farin ciki na ne na aiwatar da shi a yau. Saboda ina ji a jikina kamar akwai wani toron giwa da zai zo ya min shamaki da farin ciki na na har abada. Ke ce wata rana halayyar mu take zuwa iri ɗaya. Ko kina jin irin abin da nake ji kuwa?
Maganganunki sun yi min nauyi, idan ba so kike na kuka ba Fatima, ki daina faɗa min haka.
To, afuwan Aminiya. Ina dara gida zan fara bawa inna da babba labarin yadda kika dage gurin sani karatu saboda muna zangon ƙarshe.
Kun ga dai Malam Bala ya gama lodin nan. Mu je mu same shi? An fara watsewa ana barin mu a makaranta.
Ga yamma ta yi, gwara Fatima na san ita za a fara kaiwa gida. Mu kam sai mun kai dare a hanyar nan.
Ku yi haƙuri. Kuka sani ko shi ma tashi shimfiɗar ƙaddara ce take bibiye da shi a yau?
A Fatima, yanayin maganganunki gaskiya sun fara bani tsoro. Don Allah kar ki mana fatan mu yi hatsari a hanya mu mutu.
Ke, insha Allah ba wacce za ta mutu a cikin mu sai mun ga auren juna.
Ga zarenki, na gode.
Ke kam ki riƙe mana ko za ki dinga tunawa da ni.
Kin manta na ɗauki ɗaya daga cikin hijabanki?
Au. To mu tafi mana, me muke jira a nan gurin?
A'a, ku jira yadda je kwashe sakamakon ma zai zo ya kwashe mu.
Ke gawata ba ki da kirki.
Ko ba haka ba Suwai ba? Kin ga gashi nan ya taho. Ni Allah Allah nake kawai ya zo mu tafi.
Wallahi ke dai bari.
A je gida a ci ɗan wake.
An gama lodi, kar dare ya mana.
To Malam Bala, taho mu tafi.
Mai sona ne za ka kai ni zarge, in na lalace kai ne, in ma na mutu ma kai ne, in ma na rayu kai ne. An yo mini zarge, an zarge zuciya ta zafi ƙuna.
Ina ki kawo in ƙarasa gyaran kayan miya.
Haba Bilkisu, kin gama dama mata furan ne?
Na gama tun ɗazu. Amma har yanzu ba a kawo dabinon ba.
A'a, wannan babu komai, bari Jafar ya dawo.
A'a, ki kawo in ga ƙarasa.
Yashi. Tafi da wannan.
Ga wannan irin aikin da ta mun a gona sai kai mamaki, amma wannan ga ta jibgegiya katuwa, amma lalacin ta yawa wannan.
Ka amma kuma ita ya kamata a ce fa ta yi aikin.
Wa mu alaikum assalam. Albu ba shi an dawo kenan.
Allah ya yi.
Barka da dawowa.
Assalamu alaikum.
Na gajiya.
Na gajiya.
Hello, na gajiya.
A gari. Man Tanko, me labari?
Ga wurin je muna tafa ba.
To Allah rufa asiri.
Amma ashe su Fatima sun kammala karatu.
Alhamdulillah. Kuma cikin nasara.
Alhamdulillah, to haka ake so gaskiya.
To shine ma yanzu aka dan sabo wa'annan yan tsakin za a dan yanka musu su yi murna.
A to ya yi kyau gaskiya, to Allah ya bata albarka. Allah ya sa kamar yadda 'yan birni suke za suke mana ginin bohol a nan gurin, ita ma ta zo ta mana wata rana.
Abin da ya fi bohol ma.
To godiya miki, Allah ba ta iko yi.
Muna taya kamar
To madalla. Kana taya kanka. Ai ƴata ƴarka ce.
Gaskiya ne.
Yawwa. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin ya Allah.
Na gode.
Amin ya Allah.
Madalla, za mu ƙara samu jiya A ɗan kimtsa.
Ya yi kyau. A gaida yan gida.
Eh, to madalla.
Muna gaishe su.
Na gode.
Kaga yarinyar nan yau fa take zuwa firamare. Gashi yanzu har ta gama sakandare.
Gaskiya ne. Kaga ya kamata mu ma mu ringa sa 'ya'yanmu a makaranta.
To.
Kaga yanzu Malam Buba fa ba ƙaramin jajircewa ya ba akan wannan yarinyar.
Sosai ma, sosai.
Na gama.
Kaga sai mu samu ma namu su dinga zuwa.
Gaskiya ne.
Wannan jahilcin ya bar kanmu mu.
Ha da ilimi gishirin rayuwa.
Bilkisu, ki haɗa markaɗen nan, yanzu yaro zai zo sai kai gidan Lami ta yi mana niƙa ko?
A'a ina bari in yi sauri in kai mana.
A'a.
A markaɗa tun da sauri muke yi.
To shi kenan ai. Ki da gaske.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Bismillahi.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa Bilkisu.
To.
Janye su. Yawwa, to ɗauki, janye janye. Janye a hankali, yawwa.
To.
A samu daddawa mai kyau.
To.
Da sauran kayanta a ɓararraka Fati.
To yanzu malam, wayancan zabun da aka kawo faɗa zu. Kuma yanzu wannan ai ci aka yi mu zuba a miya, wannan muna da wani.
Baiwar Allah, da ina da iko giwa sai a siyo a ɓararraka wa Fati don ta cancanta.
Haka ne, gaskiya ne.
Eh. Ina buta?
Allah ya rufa asiri. Ga buta. Ni ina zan samu a samun su. Ko me da suna. Wa alaikas salam.
Ina?
Ina kuka shiga yau? Tun ɗazu neman ku ake, musamman kai Jafar. Ka san Fatima fa a gidan nan ba ta shan fura da nono in dai ba da dabino ba. Wannan leda kuma fa.
Fatan ba fa na kawo wa.
Fatin ba fa?
Kwarai kuwa.
Ikon Allah.
Ni ma ga tawa.
Au har da kai kai ma? Lalle Fati yar gata. Iye? Yau za a sha labari
Kwarai kuwa, ai hakan ce daman yau ina son in faranta mata rai.
Wai dan ma ba ta yi wa kowa magana sai babbanta.
Yanzu abin da za a yi, Jafar. Je ka ka siyo dabinan nan ka kawo mata. Eh, je ka kawo dabinan.
A Jafar, baka karɓi kuɗin ba.
A'a, inna ai bari yau ne ma na samu ladan Fatin babba da kuɗi na zan siyo.
To yayi, Allah ya ba da sa. Lalle Fati yar gata ce. Wannan shirgi haka?
Wallahi.
To Allah ya rufa asiri. Babba yanzu ya dawo yana na ya je makewayi. Oh, ikon Allah. Bari in zo in tafi da wannan ɗaka.
Ke, fito! Fito mana! Fito mana!
Assalamu alaikum. A'a, Umar, lafiya? Ya na ganka haka?
Zayad, ka shirya komawa mu gida yau.
Umar, komawa mu gida yau ba zai yiwu ba. Dare yayi, idan har muka tafi a yau, har sai gobe za mu isa.
Assalam.
Me ya faru?
Nafisa ce.
Nafisa, me ya same ta?
Ɗazu ta kira ni muna meeting. Na ɗaga wayar sai na ji muryar ta yi wani iri kama akwai matsala. Ban saurare ta ba. Ina ta ƙoƙarin kiranta kuma wayan a kashe. Amma yanayin inda ta kira ni sosai yana tabbatar min da cewa akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. To ka gwada kiran ɗaya daga cikin mutanen gida mana sai su haɗa ka da ita.
Duk na kira su, duk ba sa ɗagawa. Kaga, sai dan Allah ka san duk yadda za mu yi kawai mu koma gida a gobe.
Insha Allah zan tsara yadda za mu tafiyan gobe. Ai, sorry.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir
Me ya shigo da ku kicin?
Ya sa daɗin
Dadi, ya zaka shigo min cikin har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da ke nima shi biyo da ni.
Dahir Curry kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ku sai Dahir Curry.
Katsinawa ta dukoma.
Ku sai Dahir Curry.
Sakwatawan Shehu na ce.
Ku sai Dahir Curry.
Har Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Curry.
Zamfarawa.
Tsaya, kafin ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki. Ba komai ba ne sirrin girki na face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya? Ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2, ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina ka ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial, gyaran fuska, ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Hubs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 091 23.
97 8442.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hello Hajiya. Ga ta mun kama ta tana wajenmu.
Ka natsu Bullet. Zan aiko muku da lambar mijinta. Ku gaya masa tana hannunku, kuna da buƙatar miliyan 100. Ku ce masa idan yana son matarsa da cikin su rayu, ya kawo da kansa. Idan ya zo ku kashe mijin, ita kuma ku ajiye min ita, ina da wani shiri mai girma akan cikinta da ita kanta.
An gama Hajiya. Zuwa anjima zan sa a kirawo shi. Dan cewa ma kika yi mu je mu kamo shi, a mace ko a raye, abin da kika ce shi za mu. A'a.
Haba dan Allah, wannan mota kamar mun hau jaki, tun ɗazu muke tafiya tana tsayawa.
Wallahi ni ba ma wannan ba, na san yanzu haka su Baffa suna can suna jira na tun ɗazu.
Ni dai Allah ya sa ka sha biyun dare ta yi mana ana.
Ku ɗan yi haƙuri sai na sake duba motar nan don tun ɗazu take tsatsayawa.
Ba komai ba. To me haka nake biyo?
Ke me a bayan ki, Fati?
Na shiga uku Sadiqa, jini ne.
Ya ɓata miki kaya sosai fa.
Akwai wanda ya gani bayan ke?
Gaskiya bana tunanin akwai wanda ya gani.
Yanzu ya zan yi?
Ko za ki duba cikin akwatinki, in ya so sai ki ɗauko wani kayan ki canza.
Ba zai yi ba Sadiqa, gaskiya ba zan iya komawa motar nan ba. Duk na ji na tsaro.
To me za ki da wannan?
Ya zanyo ne zarge, an kama an ɗauro ni zarge, an sami ni sarƙa an ja ni zarge, wayo soyayya.
Kin ga wannan hanyar?
Eh.
Shi zan bi, in na bi nan zai kai ni daga nan har gida.
Ba ki da hankali, a wannan duhun a daren nan zaki ce zaki bi cikin jejin nan?
Ke, mun fa saba da bin wannan hanyar, muna zuwa ni da yayyina muna zuwa kiwo a nan. Ba wani abu ba ne, ki gaya wa Malam Bala zan zo har gida in karɓi akwati na.
A'a Fatima, kar ki bi hanyar nan. Aiki ya samu mata.
Ku tafi can kan dutse, ajali yana can yana jiran ku. Na tura masa da bidiyon. Ku tabbata da cewa ya kira mijin nan nata a gabanku, kuma ya gaya masa kuɗin da muke da buƙata. Ku tabbata an yi haka a gabanku. Za ku iya tafiya. Nan hanya ce ba ma buƙatar da kowa ya biyo ta. Duk wanda ya biyo hanyar nan, tabbata an ɗauransa kowa ne shi. Ba mu da buƙatar ganin kowa a wannan waje. Yawwa, wannan shi ne.
Ni ƙanwar maza, ni ƙanwar maza, ni ƙanwar maza, ba zan ƙi maza ba, ko yanzu ma daga gun mazan nake. Ni ƙanwar maza, ni ƙanwar maza, ni ƙanwar maza, ba
Ga ta can, ga ta can, ga ta can.
Yau kuna ji na? Bara in je in kama ruwa in dawo.
Ok, to sai kin dawo. Amina.
Insha Allah ko 10 ba za mu kai a nan wajen ba, za mu tafi gida.
Ku shiga, ku shiga, ku shiga. Ku shiga, ku shiga. Ya ba ga Fatima ba?
Fatima ta ba hanyar nan, ta ce idan ta bi zai kai ta har gidansu.
A to ya za ta bi hanyar jeji ta ce za ta kai ta har gidansu?
Wallahi na hana ta amma ta ƙi ji ta tafi.
To ai ya kamata a ce ta gaya mun.
Salamu alaikum.
Yaya haka zaki faɗo kawai?
Ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri Hajiya.
Me ya faru?
Dama Nafisa ce, na duba ko ina ban ganta ba.
Ban fahimci baki ganta ba. Kin duba ko ina har ban ɗaki?
Ko ina duk habban ɗakin duk na duba wallahi.
Ƙila Nafisan ta zama ledan fiye wata. Kila an tattara ta a bola an zubar. Surayya! Surayya!
Na'am Hajiya. Hajiya, lafiya?
Surayya, ina Nafisa?
Wani abin ne ya faru?
Kina ganin mu ciro ko ciro ko kice wani abu ya faru? Nafisan ce ba a ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk sakacin ku ne. Ya za a ce Nafisa ta fita ba ku sani ba? Me amfanin aje ku a shashin nata? Sai dai ku ci abinci ku yi kashi? In lokacin bacci yayi ku saki baki ku yi bacci?
A yi haƙuri, wallahi ban san haka za ta kasance ba wallahi.
Ai dole in je in gaya ma Alhaji don a ɗauki mataki da wuri kafin abin ya nisa. Bismillah.
A yi haƙuri.
Halo? Hajiya, yarinyar nan tana nema ta bamu wahala fa.
Ka dakata da kirana zuwa wani lokaci kaɗan, ko kuma ka bari ni zan dinga kiranka.
Ke, mu za ki wahalar? Ke kina ganin za ki iya guje mana a cikin wannan daji?
Kamar yadda ba zan iya guje muku ba, haka kuma ba za ku taɓa iya gujewa azabar Allah ba. Ku azabta da ni iyayen da kuke so, kuma Allah ya tanadar muku da taku azabar a lahira. Damuwa ta cikina da mijina. Amma ina mai tabbatar muku daga ku har wadda ta aiko kuɗin ba za ku taɓa iya dakatar da ƙaddarar Ubangiji ba. Insha Allah mu rabu, sai Allah ya min sakayya tsakanina da ku. Za mu haɗu a kotun Allah da kai da wacce ta turo kuɗin. Sai Allah ya mana kyakkyawan sakayya tsakanina da ku.
Hai! Wata yarinyar ta gamma a cikin jejin nan. Ka bi ta lalle lalle a kashe ta.
Ina gajiya. Ina babanka?
Babana ya tafi ɗauko wa yara makaranta.
Bai da ba?
Eh, bai dawo ba.
Je ka.
To wai taya ma za a yi baba a ce mutum namiji ya tafi ɗauko yara da daddare, tafiyar dare, a ce da mata, dan Allah saboda annabi.
Baba, ni ina ga ba za mu jira shi ba.
Eh?
Kawai mu tafi.
To in ba mu jira shi ba ya za a yi? Ka ce ba za mu jira shi ba? Yau wato shi kenan ma. Alhamdulillah.
Sa da ita a ciki.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Madalla.
Da haƙuri kuma.
Sai yanzu na ji daɗi. Ka ajiye ta a gida, mu kuma ga mun zo wajenka.
Fatima bata dawo gida ba ne?
Wace irin magana ce wannan? Tana ina yanzu?
To mota ce ta lalace mun. Fatima ta yanki hanyar jejin nan za ta gangaro gida. To ƙawarta ce ma take ce mun Fatima ta bi ta wannan jeji, ta hanyar jejin nan za ta gangaro ta.
Jeji.
Malam, mu fa ka fito mana da ƴar uwanmu kawai. Ba ɗaga kafa kawai shine. Fito mana da ƴar uwanmu. Ba mu san wannan zancen ba.
To ya ma za a yi ka ci ka ƙyale yarinya ka ce wai ta shiga daji?
Kawai ta ƴar ƙawarta ce ma take ce mun ta shiga jeji tunda ni ina gyaran mota.
O gaya ma kawai kai baka ma sani ba kenan. Wani irin
Ka fito mana kawai da ƴar uwanmu.
Me yake faruwa ne?
Me ke faruwa? Ku tambaye su mana ku ji.
Me yake faruwa?
Fatima ce ta yanki hanyar jeji ta tafi, mota ta tsaya mun. Kuma ta ce ba za ta tsaya in gyara ba, ta bi hanyar jeji ta gangaro ta taho gida. Ba ta zo ba ne?
To tana ina yanzu?
Kai, Baffa, dajin nan za mu shiga.
Shine kawai mafita. Shine mafita, mu je dajin mu shiga. Zo mu je. Mu je ta hau motar mu je.
Baffa.
Mu je.
Useni waɗu munyal. Fatima tana nan lafiya kalau kuma o warta in Allah jaɓi.
A ya kake gaya mun wannan magana? Wadda ba a ganta ba ma, ba a san ta mutu ko tana da rai ba, kana ce mun wani.
Baffa, o jamo pelem, o wartai, useni waɗu munyal, o wartai.
Ina kuke?
Yallaɓai, ga mu nan. Barka dare.
Nafisa ta fita daga gidan nan. Ba ku ganta ba?
Nafisa, ranka daɗe, wallahi ba mu ga kowa ya fita daga gidan nan ba. Muna nan! Ba wannan muka ga ya fita.
To Nafisan tsuntsuwa ce da za ta fice daga gidan nan a ce ku kuna zaune nan, aikin me kuke yi da ba ku ganta ba? Eh? Aikin me kuke yi da ficewanta ba?
Amma wallahi muna nan ba mu ga motsin kowa ya fita ba wallahi. Ko? Kai. Hajiya ta fita daga gidan nan. To mun shiga uku.
Za ku dai shiga uku. Domin idan har muddin za a nemi mutum cikin gidan nan karabkan kuma ya fice nan a ce ku ba ku ganta ba. To kenan sai a shiga gidan nan a yanka mutum yankan rago, ku kuna zauna nan aikin banza, aikin banza, banza ku ɗauko.
Kai, kar fa yallaɓai ya kira mana yan kwana-kwana.
Alo.
Malam, ya na ganka ban ga Fatiman ba kuma? Shi Malam Balan bai da ba ne? Ina ya tsaya har wannan lokacin a ce bai da ba shi kuma?
To ni na ɗauka zan zo in same ta a gida. Saboda wai shi Malam Balan waye motarsa ta lalace, an yi waye, Fatima ta biyo ta sauka daga motar ta biyo ta ina ne. Kama kama dai ban gane abin da yake nufi ba.
Shikenan yanzu Fatima ce ake cewa ba a ganta ba, malam? Fatiman ba a ganta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba malam.
Kin ga idan masifa ta samu mutum Allahnsa yake gayawa. Addu'a za mu yi kawai. Ba mu da wani abin da za mu iya yi banda addu'a. Sai Allah ya kwantar mana da hankali.
Wallahi gani nake malam. Kaman Fatiman nan ba zan sake ganin ta ba. Ina ji jikina yana bani anya Fatima tana raye. Malam.
Mariya.
Ko dai Ko dai Fatima dai na rasa ta, wannan mafarki mafarkin da nake ta yi gaba ɗaya ma hankali na a tashe yake.
Mariya, mafarki ba kullum yake faɗar gaskiya ko ƙarya ba, abu ne mai rikici sai wanda kawai ya san shi. Wannan ki ajiye wannan kawai, mu roƙi Allah Ubangiji ya fito da ita kawai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A'a, a'a, kar ki zauna a nan, kin ga kar ki zauna a nan. Wallahi za su zo su kashe mu, dan Allah kar ki zauna a nan gurin. Ki tashi mu ƙarasa gida.
Ba zan iya ba, kin ga ki tafiya ki, ba na so na saka rayuwarki a matsala.
Ba zan iya tafiya in bar ki a nan gurin ba, ba zan iya ba. Kuma da zaran muka je muka ƙetare wancan dutsen shikenan za mu je gida, duba ki ga za mu je gidanmu. Kar ki zauna, mun kusa, dan Allah ki zauna, kar ki je, ki bari in muka je zan kai ki gidanmu, dan Allah ki tashi.
Ina ne kace?
Nan dajin take.
Nan cikin dajin?
Nan cikin dajin take.
To abin da za a yi, mu karkasu. Ku ukun nan da kai da kai da kai ku bi ta wancan hanyar ba. Ni kuma dan uwa ni da kai mu bi ta nan. In yi so sai mu haɗe da ku a ciki. Kun zagaya mun zagaya, kun ga sai a
Kwarai, mu je.
Kina ji? Ki tafi kawai. Ki gudu ki tsiratar da rayuwarki. Kar ki sa rayuwarki a cikin haɗari, je ki kawai tafi.
A'a, ba zan iya tafiya in barki a nan gurin ba. Ki yi haƙuri mu ɗan yi gaba, suna kusa da mu ne, suna bin mu ne. Ki yi haƙuri mu ɗan yi nisa daga nan, dan Allah ki daure. Ki daure a haka ki zauna. Ki zauna. Ki yi haƙuri, suna bin mu ne. Ki yi haƙuri mu ɗan yi nisa daga nan, a'a. Ki yi haƙuri.
Sun gangara ramin can fa.
To me kuka tsaya kuna kallo? Kai, wani a cikin ku ya shiga ya duba mana yaran nan. Hajiya fa sai dai ta haƙuri, an riga an samu matsala. Ban so na kashe yarinyar nan ba, amma tana da taurin kai ne.
To gara wannan ai kuraye ma da macizai kawai sun ishe su. Kawai dai mu jira zuwa da safiya ma samu da.
Allah rufe wa mutane baki da Allah. Ya za mu zo wannan abin ka ce mana wani wai ramin kura da zaki. Ni bullet ɗina in dai na harba sai na samu, ba na saban lamba wallahi.
Oga, na ji motsi a gurin nan. Dan jinkirta kawai mu gani.
Mu jinkirta ɗin.
Ɗan leƙa mana can mu gani.
Dan Allah, a'a, a'a, a'a. Da ciwo, da ciwo. Bana son shi wani kusa da ciwo.
Kamar ya zai.
A'a, dan Allah kada ta yi wa ki haƙuri ki daure mu je gidanmu. Dan Allah kada ta yi wa dan Allah.
Allah kada ki haihu a nan. Dan Allah, dan Allah kada ki haihu a nan.
Me na haifa?
Namiji ne, ɗa ne, namiji ne.
Yanke masa cibi.
A'a, ba zan iya ba, ba zan iya ba.
Za ki iya.
A'a, ba zan iya ba.
Kina da zare?
Babu, ba san ina zan samu ba.
Duba zare kowane iri ne. Ko za a samu a cikin ki.
Gashi, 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 gashi.
Ki auna cibi da ƙaramin yatsa. Sai ki ɗaure gurin. Ki ɗaure daidai gurin.
Ba zan iya ba. Dan Allah ki.
Yawa, samu dutse. Ki daddasa gurin. Daure kin ji? Daure.
Ga dutsen, ki tashi. Ki tashi, ga dutsen.
Samu dutsen.
Gashi.
Samu daidai wanda kika ɗaura zare. Ki babbaga dutsen. Ga wannan ɗana nan. Ki riƙe shi tamkar ke kika haife shi. Kar ki rabu da shi.
A'a.
Ki sa mishi suna Umar.
A'a.
Ga wannan. Ki taimaka ki sa mishi a hannun shi. Idan ya fara girma.
A'a.
Kar ki bari wani abu ya same shi.
Dan Allah, a'a. Ni yarinya ce, ba zan iya kula da yaro ba.
Za ki iya.
A'a, ki ga min ina mahaifin shi yake. Dan Allah.
Za ki iya.
A'a, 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 a'a.
Akwai matsala fa.
Oga, kaga yarinyar can ta tsiya fa. Da alamu an haifa cikin.
Allah malami rufe mana baki, duk ba kai ka ja mana wannan asarar ba. Mun ce ma ka sauko ka duba, kana gaya mana ka ji motsi. Motsin uwar wa ka ji?
Sorry oga, ka san fulanin dajin nan kuraye ne, ba mutunci gare su ba.
Kuna ji na? A gaya wa Hajiya ta haihu amma kuraye sun cinye yaron. Kawai ku ɗauke ta mu je mu callan musu da ita kawai, sun huta da yawon nema.
An gama, boss.
Kun san dai Hajiya ta gargaɗe ni kan na ƙara kiranta ko akan yarinyar nan. Kuma in dai ta gawa na san za ta neme ni, kawai ku ɗauke ta.
An gama, boss.
Kana tsaye da Allah ka tsaya kana kallon.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaya?
Ina Fatima?
Inna, wallahi inna ba mu ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ku ga Fatiman ba?
Dan Allah ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah wallahi za a
Kai, za a me za a babu kawai ta tafi. Shikenan ta mutu.
Wallahi mun duba duk inda ya dace ba mu ganta ba. Ko ina ko Jafaru? Tun mun duba wallahi.
Allah ya ji kan Fatima. Ta tafi.
Shikenan. Shikenan babu Fatima.
Baffa, Fatima na warke.
To tana ina?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Me shigo da ku kicin?
Ya sa daɗin
Dadi, ya zaka shigo mun cikin har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da kai ni ma shi biyo da ni.
Dahir Kori kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zan je?
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa ta dukoma.
Ku sai Dahir Kori.
Sakwatawan Shehu na ce.
Ku sai Dahir Kori.
Har Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Zamfarawa.
Tsaya, kafin ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki.
Ba komai bane sirrin girki na, face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Ina matan gida, musamman ma'abota tsafta da kwalli, 'yan ƙwalisa, 'yan gayu wanda suka san mahimmancin tsafta. Ina wacce take so ta burge mijinta ya dawo gida, ya ga gida ya yi tsaf, kwanuka sun yi kal. Ki ƙara su akwai garaɓasa ta Omo Laundry mai detergent liquid soap na ruwa ba na gari ba. Zuba kaɗan kaga kumfa, ₦100 ne kacal. Za ku iya samun shi a shagunan da ke kewayancin unguwanni ko kuma ku tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 07075757091 ko kuma 07075757090. Ka sa oda a kawo ma duk inda kake a faɗin Kano kyauta.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska.
Mirabi Palace ba iya gyaran jiki kawai suka tsaya ba, akwai ɓangaren Mirabi Herbs, ma'ana magungunan gargajiya.
A Mira B Herbs muna da maganin gyaran mama, muna da kuma maganin gyaran hips.
Maganin sanyi, maganin basir,
Sannan kuma muna da maganin rage tumbi da kuma ƙiba.
Maganin ulcer da maganin gyaran iyali.
Ga masu matsalar rama, muna da maganin ƙiba.
Kai har ma da masu matsalar haihuwa.
Sannan kuma muna da maganin sanyi na mata.
Mirabi Herbs da Mirabi Palace gida ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Mira B Herbs, gidan maganin gargajiya sadida.
Mirabi Palace da Mirabi Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Sai kun zo.
Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta daure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya zanyo na tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge,